الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ku ɗan rage shi malam, ku rage shi. A yanzu da nake magana kusan ƙarfe 8:25 na daren Lahadi, daidai da 18 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamba shekara ta 2001 ta ainihin Bature. Lokaci ne da muka zo domin ci gaba da cika alkawarin da muka yi domin gabatar da ainihin wa'azi a wannan anguwa da aka fi sani da Dogon Bauchi, wadda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria, insha Allahu ta'ala. Mun fara wannan wa'azi a lokacin damina, Allah ya saukar da rahamar shi, wanda sakamakon haka ba mu samu damar ci gaba ba. Muka ce a bari sai bayan ruwa ya ɗauke. A yau in Allah ya so, gashi za mu ci gaba. Wannan ƙasar da kake ji ko kake gani shine ƙasar na biyu daga cikin jeren giyar kasusuwan da muka yi wa title da wa'azin Dogon Bauchi, insha Allahu ta'ala. Taken wannan wa'azi tun farko shine bambancin musulunci da shi'anci. Mun yi bayanai dangane da ainihin wato menene musulunci. Muka kawo nassoshi na Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan muka fara kawo matsayin da ainihin manyan malamai na musulunci suka ainihin bayyana game da shi kanshi addinin musulunci, da kuma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da matsayin mutanen gidan shi, da matsayin ainihin sahabban shi, da kuma matsayin malaman musulunci tun daga alarammomi, makaranta, masana alkur'ani, da malaman hadisi, da malaman fiqihu, da sauran malamai waɗanda suka tsaya tsayin daka domin su ga cewa sun kare addinin musulunci. Waɗannan bayanai da ne daga ƙarshe kaɗan daga cikinsu mun karanto su ne daga littafin Al'aqidatu Tahawiyya ta al'imamu Ibnu Abil Izzi al-Hanafi. A daidai wannan lokaci ne sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ruwa, don haka sai muka saurara. A yanzu don mu ci gaba da bayyana menene musulunci, bari mu ji abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani, mu ji abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗi a cikin sunna shi ingantacciya, domin zance mafi gaskiya shine littafin Allah. Shiryar da ta fita kowa ita ce shiryar Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sharri da bala'i ya tattaru akan abubuwan da aka ƙirƙiro su. Abubuwan da aka ƙirƙiro su ba su sami gindin zama a musulunci ba, su ake kira bid'a. Ita kuwa bid'a ɓata ce, ɓata ko ƙarshenta gidan wuta, kada Allah ya nuna mana. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani Suratun Nisa'i aya ta 36 ya ce, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Ci gaba Allah ya ce, allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyi ko biyu daga cikin ayoyin da nake so zan yi ainihin ginin wa'azin nan nawa na yau in Allah ya so.
Wuri na gaba har wa yau dai a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul An'ami a aya ta 151, Allah ya ce: Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Waɗannan su ne ayoyi guda uku tun daga ta 151 har zuwa ta 153 a cikin Suratul An'ami, waɗanda in Allah ya so suna daga cikin tubalan da zan ainihin aza wannan wa'azi na yau a kai. Wuri na gaba, Suratul Isra'i, aya ta 23 zuwa aya ta ainihin wato 26. Allah ya ce: Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا har zuwa ƙarshe. A taƙaice waɗannan su ne kaɗan daga wuraren da in Allah ya so za mu ji menene musulunci. Duk kai da komowar musulunci, ko da akan waɗannan ayoyin ka tsayu, in Allah ya so za ka bayyana wa wanda bai taɓa jin labarin musulunci ba. Balle alhamdulillahi dukkanmu da ke zaune ko ke tsaye ko ke halarci a wurin nan, dukkanmu musulmi ne, alhamdulillahi wahada. Ashe waɗannan ayoyin sun isa sun tunasashe mu abubuwan da muka sani a musulunci muka manta, ko kuma abubuwan da karatunmu bai kai ba, a faɗakar da mu domin waɗannan dokokin sun hau kanmu. A wuri na farko da na karanto aya ta 36 a cikin Suratun Nisa'i, Allah ya ce: Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah ya ku jama'a, kar ku haɗa Allah da komai. Wannan ainihin aya na daga cikin ayoyin Alƙur'ani da ke bayyana mana sirri ko hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mu mutane da aljanu. Kamar inda cikin Suratu Zariyati Allah yake cewa: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aljanu da mutane ban halicce su ba sai don su bauta mini. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku jama'a, ku bauta wa Allah Ubangijinku wanda shi ya halicce ku, al'ummar da suka zo kafin ku shi ya halicce su. Matuƙar kuka bauta Allah za ku zama masu tsoron shi. Waɗannan ayoyi da su da makamantansu suna tabbatar mana da cewa ashe tsantsar bautar Allah ita ce tauhidi. Tsantsar tauhidi shine bautar Allah. Babu yadda za a yi to ka bauta ma Allah sai ka kafirce wa duk wani nau'i na shirka, sai ka ƙaurace wa duk wani nau'i na tsafi ko bori ko bokanci ko rufa'ido ko dabo ko ainihin sacred society ko cultism ko wani nau'i daga cikin nau'ukan da bauta ke shigowa ga wani wanda ba Allah ba. Domin ƙa'ida ƙur'aniya tana cewa wa man yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Wanda duk ya kafirce wa ɗagutu yayi imani da Allah, haƙiƙa yayi riko da igiyar da babu yadda za a yi ta tsinke. Menene ɗagutu? Malamai suka ce at-taghutu huwa kullu ma ubida min dunillah. Duk wani abu wanda ba Allah ba, in aka bauta mishi ko aka bi shi Ko aka yi mai biyayya, matuƙar biyayya irin wadda ake wa Allah Maɗaukakin Sarki aka yi mishi, wannan abu ya zama ɗagutu. Kai kuma da ka bi shi ka zama mabi ɗagutu. Yadda shi wannan abu in mutum ne ko aljan ya ji daɗi ya karɓi wannan ibada da kai mishi ya zama kafiri, kai kuma da ka bauta mishi ɗin babu shakka ka zama kafiri. Gwamnatin tarayya ce ta hana ka bin Allah, ta mulkin soja ko ta farar hula, sarkin gargajiya ne, mai gidanka ne a ma'aikata, mai gidanka ne mahaifinka, sirikinka ne, dagacin anguwa, hakimi, ciyaman ne, mata ce mijinta ya hana ta bin Allah sau da ƙafa, muridi ne shehin shi ya hana shi bin Allah sau da ƙafa, almajiri ne malamin shi ya hana shi bin Allah sau da ƙafa, a'a direba ne kai kake da wata tsohuwar mota saboda gyara har ka shagaltu ka ƙi zuwa ka bauta wa Allah. Shago kake da shi na kasuwa ko ofis ko shagon ɗinki ko me kake da shi, duk abin da ya hana ka bauta Allah gaba ɗaya ko ya hana ka bautar Allah sau da ƙafa, sunan wannan abu ɗagutu. Musan wannan. Don haka da Allah zai ce ka yi kaza, babanka ya ce kar ka yi wannan abin, in ka sake ka bi babanka akan wannan doka da ya baka wadda ta rushe dokar Allah, ubanka ya zama ɗagutu gare ka, kai kuma ka zama kafiri saboda ka bi ɗagutu. To sai Allah ya ce wa man yakfur bi tagut, wanda duk ya kafirce wa ɗagutu, ya kangare wa ɗagutu, ya wa ɗagutu ƙememe, wa yu'min billahi, sa'an nan ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Haƙiƙa yayi riko da igiyar da take mai ƙarfi ce, faufau ba za ta taɓa tsinkewa ba. To ka'ida kenan. Ba zai taɓa yiwuwa ba kana bauta Allah kuma kana shirka. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wane musulmi ne kuma mushriki. Babu wannan gaba ɗaya. Dan bai yiwuwa a ce wane soja ne kuma farar hula. Ko zai yiwu? Ko dai zan cikakken soja ko cikakken farar hula, amma ba miss. Haka abin yake. To in muka gane wannan jama'a, saboda wannan haƙƙi da Allah yake neman mu da shi na mu bauta mishi, da Allah ku samu wuri ku zauna, ku yan agajin nan ku zauna ku natsu. Wannan aiki da Allah yake nema kowanne mutum balagagge ko aljani balagagge ya yi mishi na ibada, to sai Allah bai ban mu haka siddan ba, sai rinka turo annabawa. Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma sai da manzo ya zo cikin su. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa a cikin kowace al'umma sai da muka aiko da manzo. Mai manzon yake cewa? Ani ibudullaha, cewa al'umma shi yake su bautawa Allah, wajtanibu taghut, kuma su nisanci tagutu. Babu wata al'umma a Afirka ne ta yamma ko Afirka ta Gabas ko Afirka ta tsakiya ko a ƙasashen Larabawa ko a ƙasashen Turai ko a wane yanki sai da Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu manzan. Ta iya yiwa ka ce to ai baka san manzo na yanki kaza ba. Ai dan baka sani ba ba abin mamaki ba ne, domin annabinka da aka aiko maka shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma bai san annabawan duka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqasus alaika. Hatta annabi ma akwai annabawan da an bashi labari, wasu shi ma bai taɓa jin labarinsu ba. In ya zan annabi bai san kaza ba, kai dan baka sani ba dama waye kai? Shi ma da yake wani bai sani ba balle kai. Don haka tabbatar da wannan gaya al-kubra, babban manufa ta Allah, shi yasa sai Allah ya rinka turo annabawa ɗaya bayan ɗaya, manzanni ɗaya bayan ɗaya. Kowane manzo ya zo, zai zo ne mutum ne mai mutunci a cikin al'umma, mutum ne ɗan babban gida, gidan da ake ganin su da daraja daraja ta sama a cikin wannan al'umma, sai Allah ya tayar da manzo a cikinsu. Sannan shi ɗin in ya taso, ba zai taso ya zama mai lalataccen tarihi ba kafin fara aikin manzanci. A'a, tun dama zai zama mutum ne mai nagarta, mutumin kirki. Don haka in ya zo ya magana, maganan nan za ta naushi kowa. Saboda in tubabban ɗan iska a yau ya zo ya tsaya zai wa 'yan uwan shi 'yan iska wa'azi, suna da iya samun hujja akan shi ko da mai rauni ce, su ce to yaushe ka tuba? Amma in aka ce tun asalin shi dama nagari ne mai nagarta, to ba su da wata hujja a kan shi. Saboda haka ya jama'ar musulmi, tauhidi Shine abu na farko da ake shiga musulunci da shi. Shine abu na ƙarshe da da ka kafirce mishi zaka zama kafiri, ka yi tsalle ka fita daga cikin addinin musulunci. Kalma mafi girma ta tauhidi ita ce kalmar la ilaha illallah. Wannan kalma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kalma mafi girma da ni da sauran annabawa muka faɗi ita ce la ilaha illallah. Kalma ce wadda tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo duniyan nan ta fi kowace kalma girma. Allah Maɗaukakin sarki ya beta a cikin Alkur'ani ya ce kalimatu taqwa wa kanu a haƙƙa biha wa ahlaha. Kalma ce ta tsoron Allah, sahabban Annabi sun cancance ta kuma tasu ce, su ‘yan la ilaha illallah ne. Ita ce kalmar da da zarar yanzu kafiri ya faɗe ta da gaske ya zan musulmi, da zarar musulmi ya ƙaryata ta da gaske ya zan ainihin kafiri. Me yasa muka ce da gaske? Dan da kafiri zai faɗe ta da wasa bai zan musulmi ba. Dan da za a tirsasa musulmi ya kafirce mata ko ya zage ta bai zan kafiri ba. Ita ce kalmar da mutum zai faɗi yayin da ya zo mutuwa ya zan ya cika da imani, ya zan duk irin ɗauki ba daɗin da aka yi sai ya shiga aljanna komai daren daɗewa. Ita ce kalmar da Annabi ya tallanta ga wani mutum daga cikin kafirai waɗanda ya shanya rayuwar shi kafirci yake, amma ranar da ya zo mutuwa Annabi ya tsaye a kan shi ya ce, kai ba za ka ce la ilaha illallah ba? Ya ɗaga kai ya dubi mahaifin shi, mahaifin shi ya ce atai Abal Qasim, kai ɗa'a ga baban Qasim. Yana faɗin la ilaha illallah sai aka zarara. Annabi ya miƙe yana cewa godiya ta tabbata ga Allah da Allah ya ƙwace shi daga wuta. A nemo jama'an musulmi a yi mishi sallah. Yanzu kun ga tun da yake bai taɓa sallah ba, tun da yake bai taɓa azumi ba, bai taɓa zakka ba, duk wani aiki da ake kira da suna musulunci bai taɓa yi ba, amma minti ɗaya da ya rage mai zai bar duniya ya faɗi kalmar la ilaha illallah, gashi ya tabbata ɗan aljanna. Wanda mai yiwa kai da ɗaɗɗan musulmi, iyaye da kakanni, da za ka mutu yanzu ƙarshen ta sai an yi gwagwarmaya kafin ka shiga aljanna. Me yasa? Saboda akwai kaima-kaima tare da kai. A cikin hadisin Bukhari Annabi ya ce wa sahabbai, jama'a kun san matsiyaci, kun san fallasashe wanda asirin shi ya tonu? Suka ce wanda bai da kotaro ya manzon Allah, wanda bai da dinare, bai da azurfa, bai da kwandala, bai da Deutschmark, bai da pound sterling, bai da kaza kaza kaza. Annabi ya ce ina fallasasshen cikin wannan al'umma shine mutumin da yake musulmi ne, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji, ya yi komai na musulunci an karɓa, ya tafi ranar alkiyama yana sa rai za a saka shi aljanna. Amma sai zan ashe ya taɓa zagin wani, ya taɓa yi wani ƙazafi, ya taɓa cin mutuncin wani, ya taɓa taɓa dukiyar wani, ya sa hannu ya bugi wani, sai a rinka kwasar waɗannan ladaddaki na sallar shi ana biyan waɗancan jama'a da ya zalunce su. Sai an gama kasabce duk abin da ya mallaka gaba ɗaya, sai waye gari ba shi da komai, ga haƙoƙin jama'a jibge a kan shi, ya wawushi dukiyarsu, ya zalunce su, ya tarushe haƙoƙinsu, ya ci mutuncinsu da baki, ya buge su da hannu. Sai a rinka ɗibo zunuban waɗannan mutane da ke da haƙoƙi a kan shi ana jibga mishi. Ƙarshe sai a ɗauke shi a jefa shi wuta. Don Allah wace fallasa ta wuce wannan? A ce a dandalin ƙiyama ka miƙe ga lada nau'i nau'i, aljanna kawai za ka shiga, amma a ce kafin a tashi daga kotun ƙiyama ka waye gari ka zama ɗan wuta. Ai babu fallasar da ta kai wannan. Kada Allah ya nuna mu a irin wannan hali. To kun ga jama'ar musulmi, abu na farko da yake wajibi a kanmu, kamar yadda na ambata, je kaka nemi kaset ɗin farko na wa'azin nan. Wajibi ne kowa ya san Allah. Wajibi ne kowa ya san Allah. Sanin Allah shi zai sa a bauta mishi yadda ya cancanta a bauta mishi. Sanin Allah shi zai sa a bashi matsayin shi daidai da ya cancanta a bashi. Amma mutumin da bai san Allah ba zai iya zabgewa Allah mutunci, zai iya cin zarafin Allah bai sani ba. Yanzu ku dubi masu cewa Allah yana da ɗa, tun daga mushrikai Waɗanda suke cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne 'yan mata. Tun daga Kiristoci waɗanda suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, su ma kansu 'ya'yan Allah ne. Sai ka ji sun ce Jesus is a son of God, is a begotten son of God, and we are all children of God. Wai Isa zaɓaɓɓen ɗan lele ne ga Allah, mu ma kuma 'ya'yan Allah ne gama gari. Kaga wannan rage darajar Allah ce, cin mutuncin Allah ne. Yahudawa kuma suke cewa Uzairu ɗan Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaryata su gaba ɗaya, ya kafirta su, ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Waɗannan da suka ce Allah shine Almasihu ɗan Maryam sun zama kafirai. Wani wuri laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan alloli uku ne sun zama kafirai. Masu aƙidar Trinity of God, they are nothing but disbelievers. Sun kafirce wa Allah. Allah Allah, Isa Allah, sannan kuma Allah the Holy Ghost. You must be liars. Waɗannan maganganu da suka yi wa Allah zafi, sai Allah ya ce takadu samawatu ya tafattarna wa tanshaqqul ardu wa takhirru jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Yace duk sanda aka ce Allah yana da ɗa, sai sama te kamar te bindiga ta fashe. Kun ga ko ba abin da ke fasa sama sai abu ɗaya, shine mai tashin kiyama. Ma'ana sai sama ta ji ita ta shirya yanzu ma duniyar ta wargaje tun da an ce Allah na da ɗa. Watan shakkul ardu, ƙasa ma ta zante kamar ta ɓaɓɓarke. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu su kamar za su gangaro su turmishe masu irin wannan bakar magana. Me yasa? An da aulin rahmani walada. Saboda an yi wa Allah sharri, an yi wa Allah ƙazafi, an yi wa Allah bakar magana, an ci mutuncin Allah, an ce Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir Rahman abda. Babu wata halitta da ke sama ko ƙasa sai ya zan ranar kiyama zai je gaban Allah a matsayin bawan Allah. Don haka Allah ya ce lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillah walal mala'ikatul muqarrabun. Annabi Isa fa da ɗai ba zai taɓa jin kunyar a ce mishi bawan Allah ba. Hakan nan mala'ikun nan da ke kusa da Allah, su Jibril da Mika'il da makamantansu, ba wanda zai kyamaci a ce mishi bawan Allah. Wanda duk ya kyamar a ce mishi bawan Allah, sai Allah ya kaskanta shi. To rashin sanin Allah yana kaiwa mutum ya kwashe wa Allah daraja. To wajibi a san Allah, jama'a. To sanin Allah babu wata hanya sai an zaunar da kai an koyar da kai ilimin tauhidi. Ilimin tauhidi kuma kamar ilimin science ne. Ilimin science akwai ɗan primary school da ake karantar da shi primary science, a karantar da shi health science da sauran health kaza kaza. In ya tafi secondary, a koma ana karantar da shi physics, chemistry, biology, abu ya ƙara sama. In ya tafi university fa, a koma ana koyar da shi engineering, pharmacy, medicine da makamantansu. Duk menene? Wancan ilimin ne da aka fara koya mishi tun yana primary 4 zuwa 5 zuwa 6, ana kiran shi primary science, health education. Yanzu shine ya haɓaka har ya zama ana kiran shi engineering, electrical ne, mechanical ne, menene menene koma dai. To haka tauhidi yake. Ana karantar da mutane tauhidi ne da gwargwadon yadda suke. Yara ƙanana waɗanda ke islamiyya za a fara koyar da su ne su san Allah. Man rabbuka, waye Ubangijinka? Sai a koya wa yaro, yaro ya san cewa Allah ne ubangijin shi. A nuna mai kyakkyawar aƙida game da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Me yiwa ya ce maka, "Malam, ban gane me ake nufi da abokin tarayya ba." Sai ka ce yanzu wannan wandon naka zai yiwu kana saye da shi kuma a ce wani ya zo ya shiga? Kaga zai ce a'a. Wato kai kaɗai kake sa wandon nan, ba zai yiwu Ku haɗa ƙafa da wani a cikin wandonka ba? Eh, sai a ce to kwatankwacin haka Allah shi kaɗai ake bauta, ba a haɗa shi da kowa. Ai kaga zai gane wannan misalin ko? To haka ake karantar da shi. Yana girma ana ƙara aza mai tauhidi. To in ya girma sai a rinka ɗibo mishi ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi ingantattu ana koyar da shi. To hanya kaɗai kenan da ake sanin tauhidi. Duk wata hanya saɓanin wannan ba zai taɓa yiwa mutum ya san tauhidi ba. To da muka kauce wannan hanya a shekarun baya a ƙasar nan, sai muka waye gari ba a san tauhidi ba. Sai muka gada a karatuttukan zaure ana cewa an ka karanta tauhidi ya maka yawa, za ka ce babu Allah. Saboda za a ce maka Allah baya sama baya ƙasa, baya gaba baya baya, baya gabas baya arewa, baya kudu baya ainihin arewa, baya gabas baya yamma. To ƙarshe me ake so a ce maka? Babu shi kenan. To don haka sai a ce to tsaya nan, in kai zurfi za ka ce ba Allah. To yaushe za a ce tauhidi ya tauhidi, kuma sai da ka gama cika kuma sai ka ce ba Allah? Ina ma'anar tauhidi? Babu tauhidi jama'a. Yaushe za a ce mutum ya yi karatun fiƙihu, fiƙihu ya yi fiƙihu, kuma wata ran sai ce alwala ƙarya ce? Sai mu ce na'udhu min billahi min fiqhin yajurruna ila fisqin. Sai mu ce Allah ya tsare mu daga fiƙihun da zai ja mu zuwa ga fasikanci. To kun ga jama'a, wallahi a zage ana karantar da tauhidi. Tauhidi shine haƙƙin da Allah yake nema a kanmu. Matuƙar kai tauhidi, in aka tashi kiyama duk gwagwarmaya, duk ɗauki ba daɗi, sai ka shiga aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi sahihi daga sahabi Mu'adhu dan Jabal. Mu'adhu ya ce wata rana manzon Allah ya goya ni akan jaki muna tafiya. Muna cikin tafiya sai manzon Allah ya ce, kai Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin da bayi ke da shi kuma akan Allah? Ya ce Allah da manzon Allah suka sani. Manzon Allah ya ce haƙƙin da Allah yake nema akan bayan shi shine su bauta mishi, kar su haɗa shi da kowa. Yanzu wannan maganar da ni ake, da kai ake, da ke ake, da ku ake, da kowa ake. Duk wanda wannan magana ta isa kunnen shi to da shi ake, ya bauta wa Allah shi kaɗai, kai ya haɗa Allah da kowa. Ka taɓa yin tuntuɓe, wa ka kira? Allah. To ka zama muwahhidi, ka zama mai tauhidi. Amma kana gabza tuntuɓe ka kira Shehu Usmanu ko Shehu Bello ko Shehu wane ne ko wane ne, ka yi shirka. Abin da ake nema da kai ka ce astaghfirullah. Domin waɗannan mutanen da kake kira, Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Ai waɗannan da kuke kira ɗin nan waɗanda ba Allah ba, su ma bayin Allah ne. Shehu Usman yaya aka ya zama shehu? Ai shehu ba sunan shi ba ne, sunan shi Usman. Me yasa ya zama shehu? Shehu ai daraja ce, professor kenan. Me yasa ya zama shehu? Biyayya Allah. Inda mai saban Allah ne ba zai zama shehi ba. To innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Waɗannan da kuke kira ɗin nan waɗanda ba Allah ba kuke bauta musu, bayin Allah ne irin ku. Don haka ya rage maka ko ka ci gaba da ainihin kiransu ko ka daina kiransu, ka koma Allah kaɗai za ka kira. To abin takaici, mushirikan da baƙaƙen arna ne, amma mushirikan yanzu baƙaƙen arna ne, baƙaƙe sitik. Su mushirikan da baƙantaka arnantakarsu tana bayyana ne a halin kwanciyar hankali. In suka samu kansu a ni'ima, za ka gansu da fankama, za ka gansu da ji da kai. Wani kafiri mai kuɗi ne a Makka, yana da 'ya'ya samari guda 9, sai su taso shi a gaba yana tafiya yana banga-banga, yana cewa waye isa, wane ne ya isa? Ya zo ga haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai da ka ce in mun ƙi binka za mu shiga wuta ranar kiyama. Ya ce a ƙaddara ma kiyama gaskiya ce, ya ce kaga waɗannan za su tsaya mu. Ya ce kuma ina da dukiya. Wannan magana da ya faɗa Allah ya ji zafinta, dan annabin an gaya mai bakan magana baya rama, Allah ke rama mishi. Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahada kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Wallahi babu mutumin da Allah ya fatattaka shi a cikin Qur'ani kwatankwacin mutumin nan. Allah ya ce baka ga wannan mutum ba da yake da'awar cewa Wai ranar kiyama 'ya'yan shi da dukiyar shi za su tsaya mishi? Allah ya ce ga tambaya a mai, attala al-ghaiba, ya leko gaibu ne kiyama, ya leko ta ne, ya yi forecasting na kiyama, ya hasashi kiyama, an nuna mai kiyama ne tun kan ayi, balle ya ce ya ga matsayin shi, ya yi kafirci a nan duniya kuma a kiyama ya tashi ya zama ɗan aljanna. Ya leko kiyama ne? Am ittakhadha inda rahmani ahda, ko alkawari suka yi da Allah cewa ya yi kafirci kuma Allah ya saka shi a aljanna. Allah ya ce kalla, da ɗai ba ɗayan biyu, sanaktubu ma ya ƙulu. Allah ya ce duk abubuwan da yake faɗi sai mun rubuce su. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, azaba kuma za mu faɗaɗa mishi faɗaɗawa. Wa narithuhu ma ya ƙulu, duk dukiyar da 'ya'yan da yake alfahari da su za mu bar mishi su a nan duniya, wasu za su gaje su. Wa ya atina farda, zai je gare mu yana tilo matsiyaci. Jama'a, ladabi ake a gaban Allah. Wallahi ba a ka gaya wa kowa bakan magana da sauƙi, amma wallahi Allah ladabi ake mai. In kai ɗaya in yi fata-fata da kai to shikenan ka tashi aiki. Saboda haka jama'an musulmi, matsalar tauhidi matsala ce mai matuƙar muhimmanci. Ita ce babbar hanyar sanin Allah. Kuma shi tauhidin babu yadda za a san shi sai an je an koyi alƙur'ani, an koyi hadisi. Shi kuma ƙur'ani da hadisi yana da malamai waɗanda su suka san shi tun daga karanta shi da fassara shi da fitar da ma'anar shi. To matuƙar ba a koya a wurin waɗannan ba sai an samu tangarɗa. Duk mutumin da ya ce yana da wata hanya da zai fahimtar da mutane tauhidi ba ƙur'ani ba ba hadisi ba, wallahi a ce ƙarya yake. Kamar mutum ne ya ce ka zo zan koya maka, za ka zama medical doctor, ƙwararren likita, amma ba za a koya maka physics da chemistry da mathematics da biology ba. Ina 'yan boko, kuna jin zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba faufau. A bokwance a ce za a mai da kai medical doctor ko injiniya, amma a ce ba za a koya maka waɗannan muhimman darussa waɗanda suke da alaƙa ƙawiyya, dangantaka mai ƙarfi da wannan karatu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Zai taɓa yiwuwa a ce za a koya maka kafintanci, amma ba ruwanka da ƙusa, ba ruwanka da guduma da zarto. Zai yiwu? Kaga kowa ya gane misalin kenan. Yawwa, to shi yasa sai Allah ya ce to ku bauta mishi, kar ku haɗa shi da komai. Jama'a, duk mutumin da matsala ta same shi ya je wurin boka, ya yi shirka. Ka taɓa zuwa wurin boka ko ɗan duba ko ɗan bori a ce za a duba maka, kaga ana zana ƙasa ana girgiza kai, ana zana ƙasa ana girgiza kai? Wallahi kai ka san ɓadda kai za a yi. A ce kullum in gari ya waye, sa'ad da rana ke fitowa, ka faɗi kai sujuda ƙwaya ɗaya, sannan ka miƙe, kar ka ce Allahu Akbar. Akwai shirka a cikin harkar nan. A ce je ka siyo baƙin rago mai harara garke, ka yanka shi ta baya, kakka ambaci sunan Allah, ka taro jinin ka kawo, wannan jini da shi za a zo a yi maka rubutu ka je ka sha. A ce je ka samo jariri, jaririn nan a zo a datsa kanshi ana wani surkulle, a ce ka zazzage jinin jaririn nan a jikinka. Duk waɗannan hanyoyin tsafi ne. A ce mace ta je ta taro jininta na haila, a zo a rubuta mata alƙur'ani, ta je ta samu tsokan nama, ta wanke ainihin wato wannan tsokan nama a cikin wannan ainihin rubutu da aka yi da jinin haila, ta saka a cikin farjinta ya kwana, gari ya waye ta dafa ta ba mijinta ya ci, wai za ta mallake shi. Wannan shirka ce jama'a. To dan Allah, me laifinmu da muka ce wannan ba kyau? Me laifinmu? Amma sai a ce mun tashi mun zagi musulmi. Duk wanda ke yin wannan, billahi lazi in musulmi ne to George Bush ma musulmi ne. Babu musulunci a cikin wannan harka jama'a. Alƙur'ani littafin Allah, a ce ka mai da alƙur'ani izu 60 ya zama maka slippers, ka sa 30 a nan 30 a nan, ka taka ka shiga ban ɗaki, ga zikirorin da za ka rinƙa duk buƙatar ka za ta biya. Wai sai a ce ka tuba daga baya? Ka je ka kaɓa rawanin sarkin garinku, in ya faɗi buƙatar ka ta biya sai ka ce ranka ya daɗe na tuba. Zai yiwu? To sai Allah ne kawai za a ce je ka kai mishi barna ka tuba in buƙatar ka ta biya. Saboda Allah jama'a, abin fa da ake cewa mutane kenan, ka je ka samu Qur'ani izu 60, ka ɗaura 30 nan, ka ɗaura 30 nan, ka shiga ban ɗaki kana taka alƙur'anin nan, a ce ga wasu karatuttuka da za ka yi.
Kana gama buƙatar ka za ta biya, sai a ce ka je ka tuba, ka je kai hajji, kai umara, Allah ya yafe maka. Haba jama'a, ya jama'ar musulmi, in ya zama ba ma kishin tauhidi, ba ma jin haushin shirka, wallahi ya nuna dabbobi sun fi mu. Domin tsuntsu ne a fadar Annabi Sulaimana, ya tashi ya bar fadar Suleiman bai nemi izini ba. Annabi Sulaimana kuma saboda sarauta yana cikin tafiya kawai sai ya zaman shi a rana. Saboda sarauta nan da nan tsuntsaye sai su sauri, sai kowa ya sauke fuffuken shi sai a harhaɗa a waran ka ya daɗe rumfa. Sarauta ce da ƙasaita kawai. Ya zauna kawai an zo an yi mishi rumfa, zakaru ne suwaye, sai ga rana na hudo mishi. Ya daga kai sai ya ce maliya la aral huda huda, ina alhuda huda, ya aka yi, am kana min alghaibina, ko ya tafi bai nemi izini ba ne? Ka san fada akwai gulma. Nan da nan aka ce ta ranka ya daɗe, dama ya rena ka, ai kan mu faɗi ne ka ce mun cika gulma. Alhuda hudan kuma a ranka ya daɗe, ai yau dai ka gani dai, ka gani dai ranka ya daɗe, gashi dai mu kowa sa fuffuke amma ka kana shan rana saboda shi ya gudu. Nan da nan sai Suleiman ya fushi, ya ce wallahi sai na yanka shi, sai dai in ya zo da jawabi. To shi duk wanda ya san zaman fada, in ka san kayi laifi dama kana zuwa sai ka zo da magana mai kyau. Don haka yana dira fada ya san an riga an haɗa mai munafunci. Da ya zo alhuda nan da nan Annabi Suleiman ina ya ce ina ka je, sai marmaza ya ce inni wajadtu ra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Nan da nan sai fata-fata da zuciya Annabi Suleiman ya ce ranka ya daɗe, wani abu ne? Zuwa ne na ga wata mata mai ƙasaitaccen sarauta, ba abin da bata mallaka ba a duniyan nan na sarauta, tana da wani ƙasaitaccen gado ba kama taɓa ganin shi ba. Nan da nan sai kuma Annabi Suleiman ya ji duk zuciyar shi ta narki. Yanzu ba magana a yanka alhuda-huda ko a yi kaza ko a yi kaza. To yanzu sai yaya za a yi to ita ma a mallake ta. Duk sarki haka yake so, in ya ji wane ya fi shi to so yake ya mallaki wannan sarkin. Nan da nan sai Annabi Suleiman ya ce ya ayyuhal mala'u ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimi. Ya ku yan fada, cikin ku wane ne zai je kawo wannan gadon nata da ake cewa kaza kaza kafin ta zo nan tana musulma? Qala ifritun min aljinni, sai aka samu wani hatsabibin aljani ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Ran sarki ya daɗe, kafin a tashi zaman fada zan zo da shi. Suleiman ya ce a ina haba, yanzu muke so a zo da shi. Nan da nan sai wani ya ce ni ina zuwa, kafin ka kifta ido kawai bubga gadon ya zo da shi. Madadin Suleiman ya juya kujera ya ce haba mu na wasa ne, sai ya ce wannan farahama Allah ce, Allah ya yi min ne ya gwada ni ya ga zan kafirce ko zan gode, to Allah na gode. To maganar da tsuntsun nan ya faɗa da ya gama yaban matan nan ƙwaya ɗaya sai zo ya lalata ta, sai ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi. Ya ce ranka ya daɗe, duk wannan kyale-kyale da na baka labari na sarauniyar nan kai ya ɓata maka rai, kai ta maka da hankali. To mecece kuma? Mushirka ce da ita da jama'an nan ta rana suke bauta, ba sa bautawa Allah. Kun ga mahallin shahid kenan, kun ga inda nake so ku fahimta. Tsuntsu ne duk abin duniya ya gama gani, amma da ya ga ana shirka daga ƙarshe duk sai lalata maganarta. Tsuntsu yana kishi ya ga ana bautawa wani wanda ba Allah ba. Dan Allah jama'a, in muka ce shirka ba ta ba mu haushi, ai mun yi ƙarya. In ko muka ce ba mu son tauhidi, ai mun yi ƙarya. To ƙaunar shirka da ba ma yi, soyayyar da muke wa tauhidi ita ta sa muke zafafa magana. In magana ta zo ɓangaren tauhidi babu sassauci. Kar a bauta wa kowa sai Allah, ka a wa kowa sujuda sai Allah, ka a durƙusa wa kowa sai Allah, ka a risina wa kowa sai Allah. Mu'az ibn Jabalin, al-Imamu Ahmad ya ruwaito hadisin shi, kyakkyawan hadisi, ya dawo daga ƙasar Sham a inda Annabi ya naɗa shi ya tafi ya zan sole administrator, ya zama kantoma, gwamna na riƙon ƙwarya. Ya dawo gida hutu sai suka haɗa kan hanya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nan da nan sai ya faɗi ya gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ma ma kalma ce a larabci suka ce ismu fi'lu amrin mabniun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab wa ma'anahu ukfuf an hadha. Ma ya ce kai bari.
Me kenan wannan? Ya ce manzon Allah, na je ƙasar Sham, na ga manyan malamai, manyan sadaukai, masu daraja da martaba, haka ake faɗuwa ana gaishe su. Na ga mu kuma ba mu da wani babban malami mai martaba da sarauta da daraja kamar ka, shi yasa ne maka. Manzo Allah ya ce wallahi da zan umarci wani wa wani sujuda saboda girman haƙƙi da mata na sa wa mijinta. Daga nan sai malamai suka ce ashe sujuda nau'i biyu ce. Sujuda iri biyu ce. Akwai sujudar sallah, ita ce annabi ya faɗi cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa ana yin ta akan gaɓoɓi bakwai ne. In ka zo sujuda ka aje goshinka da hancinka, matuƙar hancinka bai taɓa ƙasa ba, malamai suka ce baka da sallah. Karanta Muktasar. Duk sanda ka zo, duk gayunka, duk turaren da ka fesa, duk basilin da ka mulke jikinka ranar Juma'a, Allah ya sa baka zo da dadduma ba kuma masallaci ya cika, sai ka turbuɗa goshinka a cikin ƙasar nan, hancinka ma sai ya shiga. Matuƙa hancinka bai shiga ba, aka ce babu sujuda, babu sujuda, babu sallah. Don haka sujuda ta sallah a yi ta akan goshi da hanci abu ɗaya, tafukan hannaye guda biyu uku kenan duk da goshi, sannan guyawu biyar, sannan gefen yatsun ƙafa bakwai. To wannan sujudar sallah kenan, dole sai ta kammala akan haka. Amma sujuda ta gaisuwa, ta girmamawa, durƙuso, sunkuyo, ruku'u, rissinawa, duk wannan sunan shi sujuda. To duk wanda ka zo gaisarwa in kai mishi haka to ka yi shirka. Ku karanta Alkur'ani, Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi umarnin Bani Isra'ila ya ce udkhulul baba sujjadan, in kun tashi shiga ƙofar ƙasar ku shige ta kuna masu sujuda. Kana jin Allah na nufin su shiga suna goga goshinsu a ƙasa? Duk malaman tafsiri fara tun daga Jalalain har Raddul Azhan har Ibnu Kathirin har kowane tafsiri suka ce ma'anar sujudi huna, ma'anar abin da ake nufin sujuda a nan shine ai al-inhina'u, ku shiga garin kuna masu rissinar da kanku. Ashe rissinar da kai ana kiran shi sujuda. Sai malamai suka ce to duk mutumin da ya zo gaisuwa, mahaifinka zaka gaisar, sirikinka zaka gaisar, ranka ya daɗe zaka gaisar, mai gidanku zaka gaisar, kowa zaka gaisar, a tsayan in ka ɗan rissina aka ce ka yi shirka. To yanzu ya za a yi kenan? Sai kai mai sallama, ka miƙa mishi hannu, sai ku gaisa, sai zunuban ku su kakkaɓe gaba ɗaya. To ba wannan ce izalar gaskiya ba? A raba ka da shirka, a haɗa ka da tauhidi? Tunda an ce kakka rusuna, kakka durƙusa, to sai ka ce me zan yi? Sai annabi ya ce in ka haɗu da mutum musulmi kuka yi hannu kuka gaisa, zunuban ku sai su kakkaɓe baki ɗaya kamar yadda bishiya busassa take kakkaɓar da ganyenta da rani. Hadisi ne sahihi. Sahihin hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi. To musulunci kenan jama'a. Cewa ba za ka yi hannu da ɗanka ba, dattijo, me ya zafi? Ɗanka ka ce ba za ka yi hannu da shi ba? Abin da ake so ka koya mishi yaya ake yadda in ya fita kai ya kuskure, ko ka san ɗanka ya kuskuren addini ko rayuwa, duk laifi na kanka a addinance da rayuwa. To so ake kafin ɗanka ya fito waje a miƙo mishi hannun dama ya miƙo na hagu, saboda bai iya ba tun a gida kai ka fara koya mishi. Gari ya waye ya zo gaishe ka, baba ina kwana, sai ka miƙa mishi hannu ka ce assalamu alaikum. Amma wai cewa wayan ana hannu da manya wai yaro zai tsumbure, a ina kuka karanta wannan da Allah? Saboda Allah. A'a. Wallahi wata tsohuwa na ji tana hadisin nan, kai ka ce malama ce. Kawai na ɗau buta zan zaga shagon wani lokaci sai na ji tana, to yanzu nan kai yaro kana hannu da manya ka tsumbure. Oh, wallahi tsohuwa ƙarya kika faɗa. Mun gane wannan da kyau? Ka koya wa ɗanka ya ake hannu, ya ake gaisuwa, ya ake mutunta manya. Yin hannu da manya ba wulaƙanta su ba ne, girmama su ne. Ai halin manya ne ko? Saboda haka daidai ne wannan insha Allah. To Allah ya ce ku bauta mishi, kar ku haɗa shi da komai. Wa bil walidaini ihsana. Kun ga Allah mai iyawa da ya gama jan kunnanka lallai ka bauta mai kakkai shirka, sai ya ce iyayenka kuma ka kyautata musu. Jama'ar musulmi wajibi ne a kyautata wa iyaye. Iyaye ba bauta musu ake ba, kyautata musu ake. Abin duk da mahaifinka yake so, abin duk da mahaifiyarka take so, Matukar abin nan ba ya daki nassin Alkur'ani ko hadisi ba ne, dole ne kai wannan abu sai in ya fi ƙarfinka. To in ya fi ƙarfinka a nan ma ba baƙan magana. In babanka ya ce ka ga wani gandu nawa, ka je ka huɗe min shi, sai zan baka iyawa. Ba cewa za ka yi cap ɗijan ni ɗin a Allah ya kiyaye, wallahi ka zama tsinanne tun daga ran nan sai ka tuba. Kuma sai ka roƙi babanka ya gafarta maka, in ba haka ba tsinanne sunanka. A sai ka ce to zan yi iya ƙoƙari na, amma ina ga kamar abin zai gagare ni, ina ma da a haɗa ni ni da wani. In ya ce je ka dai kai, sai ka tafi, inda ƙarfinka ya ƙare sai ka tsaya. Jayayya ce ba a so. Matuƙar mahaifinka ba ya hana ka abin da musulunci ƙarara ya zo da shi ba, kamar yadda Bukhari ya ruwaito hadisi, Sa'ad ibn Abi Waqqas wani sahabi ne. Lokacin da ya karɓi addinin musulunci sai uwar shi ta ce, Sa'ad, wallahi zan daina cin abinci sai ka kafirce Muhammadu. Ya ce anya inna, da kin ci abincinki da yafi. Ta ce a wallahi zan daina cin abinci, yunwa ta kashe ni in yi maka abin kunya a garin nan. Ya ce inna, da kin ci abincinki da yafi zama lafiya, ni ba zan zama kafiri ba. Ta ce eh ɗan nan? Ya ce eh. Ta ce to shikenan, shege ka fasa. Kwana ɗaya tsohuwa ta ƙi cin abinci. Da yamma, Sa'ad zan mutu fa in maka abin kunya. Ya ce in na gwamma ki ci abinci. Kaga bai gaya mata bakan magana ba dai, amma in na gwamma ki ci abinci, ni kan ba zan zama kafiri ba. Gari ya waye, Sa'adu zan mutu fa in maka abin kunya a garin nan, a ce ka kashe uwarka saboda musulunci. Ya ce wallahi gwamma ki ci abincinki in na yafi. Ta yi juyin duniya, yini na biyu ya gama haɗuwa, ta ga dare zai malam, ta ga za ta suma, sai ta ci abinci. Ya ce wallahi ya fi miki zaman lafiya inna. To anan ne sai Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mutum mun yi mishi wasiya ya kyautata wa iyayen shi. Ku duba wannan matsala, kamar karamar matsala ce, amma sai da Allah ya saukar da aya a Qur'ani, Suratul Luqman. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mutum mun yi mishi wasiya, mun ja kunnen shi ya kyautata wa iyayen shi. Amma sai Allah ya ce fa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan iyayenka suka nemi rikici da kai ka afka abin da baka da ilimi a kai, to kakkai musu da'a. Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Amma duk da haka fa Allah ya ce ka kyautata iyayenka a duniyan nan. Idan ubanka ya fi George Bush faɗa da musulunci, dole yana nan a ubanka. In aka tambaye ka ya sunanka, in sunanka Abdullahi, sai ka ce Abdullahi George Bush. Wannan bai rage darajarka ba. Idan da zai ce maka ina so kafin ka fita sai ka share gidan nan, duk faɗan shi da musulunci sai ka share, in baka share ba sai Allah ya tsine maka. Amma in ya ce to kar in sake in ji kana kunuti kana tsinewa Amerika, sai ka ce ha baba, wannan kuma kamfa la'anatullahi ala Amurka, yanzu ma ci gaba za a yi. Anan kam la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce akwai wasu abubuwa a musulunci guda uku ne, amma kowane ɗaya tagwaye ne. In ka zo da ɗayan baka zo da ɗan uwan shi ba, Allah bai karɓi ɗayan ba. Sallah ‘yar uwar tagwayen takarta ita ce zakka. Duk inda kai sallah zakka ta hau kanka ka ƙi, to sallah ka ta ɓaci. Zakkan nan ko da zakka fidda kai ce, domin zakka da gwargwadon yadda kake da gwargwadon haka take farlanta a kanka. Na daga cikin haƙoƙi masu ƙarfi a musulunci ai zakka, domin ko mahaukaci ne ya mallaki dukiyar da ta kai ai mata zakka, dole sai a yi. A nan haukan shi ba zai sa zakka ta faɗa a kan shi ba. Jariri ƙarami da bai balaga ba da zai zanya gaji dukiya daga mahaifin shi ta cancanta a yi mata zakka, dole sai an yi. Amma kaga ba zai sallah ba, ba zai azumi ba, amma dole a yi zakka a dukiyar shi. To duk sallar ka sai ka yi zakka. Zakka kuma zuwa za ka yi ka zauna, malamai su karantar da kai ya ake zakka. Ba wai kawai ka tashi son zuciya kai yadda kake so ba. In ka mallaki abin da ya kai nisabi ya cika shekara guda dindi, aka ce sai ka raba shi 40, ka ba da 1 bisa 40, sauran 39 ka riƙe sai Allah ya kai mu baɗi. Misali a ce naira 40,000, misali nake mana, ta kai nisabi, to.
To sai fa ka aje naira 40,000 tun daga rana irin ta yau sai ta kai baɗi yau, sannan za ka cire naira 1,000 rakka bayar. Amma wallahi wani sai ya shiga wuta. In kana da akuya sai ka tara awaki 40 a shekara, sannan fa za ka ba da ɗaya. Idan a ce misali masara ce ka noma buhu 10, sai ka gyara ta cap ta shiga buhun nan, sannan sai a ce to ka ba da ɗaya ka riƙe tara. In ka noman rani ne da ka kai kana yayyafawa da hannunka, tara ɗin nan da rabi za ka riƙe ka ba Allah rabi. Kuma in ka ba Allah wata gona Allah za a je a shuka mishi? Suwa za a ba? ‘Yan uwanka za a ba, soyayya ta ƙaru. Duk mutumin da ya ɗibi zakka ya baka sai ka ji kana ƙaunar shi kamar mahaifinka. In raƙumi kake da shi sai ka haɗa raƙuma 5 a shekara sai a ce ka ɗauki bunsuru guda ɗaya ko akuya ɗaya ka bayar. To duk mutumin da ya sallah sai ya yi zakka. Sallah da zakka to tagwaye ne. Sannan biyayyar Allah tagwaye ce da biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ati'ullaha war rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk yadda kake bin Allah sai ka haɗa da biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na uku, duk irin yadda ka kai ga bautar Allah, in baka kyautata iyayenka bautarka ta lalace. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta lallai ne ku bauta mishi. Yadda Allah ya ce dole ku bauta mishi, kuma dole ku kyautata wa iyaye. Galibin waɗanda ke gabana nan kusa da ni galibi matasa ne, ma'ana da dama iyayensu na nan da rai. Amma muna rayuwa a wani zamani yanzu da ake wulaƙanta iyaye. To in ka wulaƙanta iyayenka da sunan boko, ƙarya kake. Boko bai ce ka wulaƙanta iyayenka ba, don mu 'yan boko ne. In ka wulaƙanta iyayenka da sunan addini, ƙarya kake. Addini bai ce ka wulaƙanta ba, mu ne masu wa'azin addini. Kai kuma duk inda ka ga ɗanka na wulaƙanta ka saboda ya boko, kakka ce boko ne ya ja, don haka ba za ka sa ƙanin shi ba. Duk inda ka ga mutum yana zafin addini yana wulaƙanta ka, ya ce saboda addini, a'a, ba addini ne ya ce ba. Gashi dai Allah cewa ya wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kar ku yi mishi shirka da ko menene. Iyaye kuma ku kyautata musu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya zartar da doka, babu canji, dole ku bauta mishi, iyaye kuma dole ku kyautata musu. To duk mutumin da ya ce addini yake yana wulaƙanta iyayen shi, to ba irin namu addinin ba ne. Jama'a musulmi ku san wannan. To kai kuma uba kakka ƙetare haddin da aka baka. Ka je ka rigimto abin da ba haƙƙinka ba ka ce dole sai an baka, sai kai bindiga ka fashe. Kamar ƙwallon tarki ne, duk yadda kake so ya haske ka bar shi a gwargwadon wutar da bature ya ce a bashi. In ka ce kai yau so kake ka ga ɗakin ka ɗoɗar kama haske, waɗannan wayoyi murɗuka murɗuka ka jawo ka jona mishi, ka kwana a duhu kuwa, ko kuma ɗakin ya gobarance. Haka ne? Me yasa ka aza mai darajar da tafi ƙarfin shi? Haka kai uba, kakka sake ka rigimto abin da ba naka ba. Ka ce ɗanka bai durƙusa yana gaishe ka, ɗanka ya aje gemu kai baka aje ba, to wa ya hana ka ajewa baba? Ai ba wanda ya hana ka ajewa. Baka ga cikin dabbobi ma akwai waɗanda Allah ya karrama su da gemu ba? Zakara bai da gemu. Jama'a, ai gemu alama ce ta mutanen kirki, bunsuru ne kawai ya zan mutumin banza. Ina fatan mun gane. Allah ya taimake mu. To Allah ya ce wa bizil qurba, haka nan dangi na kusa, ‘yan uwanka ko mushrikai ne, Allah ya ce ka kyautata musu. Wata ran Sayyidina Umar ya zo zai sallah a masallacin Annabi, sai ga wani dillali ya shimfiɗa kaya, sunan dillalin Utarid. Sai ga wata riga ta alhari ne, silk. Sai Umar ya ce, kai, wannan riga ba wanda ya dace sai manzo Allah ya sata sallallahu alaihi wasallam. Nan da nan ko sai Umar ya ce, ya manzan Allah, wata riga ce na gani wurin Utarid, ba wanda ya dace ka ganta ya sata, ka siye ta sai kai ka sa ranar Juma'a da ranar Idi, kuma in ka yi baƙi ka fito cikinta ka tarbe su. Manzo Allah ya ce, ya Umar, wannan riga ai marasa rabon lahira suke sa irinta. Riga alhari ne ai bata halatta ba.
Sai Umar ya ji ba daɗi, domin ya so ya gwaninta, kuma sai abin ya zama kamar an ɗan gwasale shi ko ba daɗi. Bayan kwana biyu sai manzon Allah ya samu riguna irin waɗannan, sai ya aiko da Umar. Sai Umar ya riko riga ya taho, ya manzon Allah, ran nan fa kai ka ce rigan nan duk wanda ya sa ta bai da rabo a lahira, kuma ka aiko min da irinta? Ban da rabon lahira ne? Manzon Allah ya ce a'a, na aiko maka ne ka siyar ka biya buƙatarka. Saboda haka sai ainihin Umar ya tuna yana da wani ɗan uwa, uwarsu ɗaya uba kowa da nashi, amma yana maka shi mushriki ne, bai musulunta ba. Sai kuɗin da na rigar ya aika mishi. Wannan mushriki ɗan uwa Umar ran nan fa sai ji daɗi, sai zo sai ya tuba ya musulunta. To Allah ya ce wa bizil qurba, dangi na kusa a kyautata musu. Jama'a, kyautatawa ga dangi na kusa ta kai matuƙa har da ka zo mutuwa ana so ka tuna da danginka. In ka zo mutuwa, danginka da ka san ba za su ci gadonka ba, aka ce babu laifi ka yi wasiya, in na rasu suwana da suwana da Allah a ɗan ɗibi ko 'yar 10,000 da Allah a basu. Za su taɓa mantawa da kai? Ba za su manta da kai ba, za su ce har yana cikin numfashin shi na ƙarshe sai da ya tuna mu 'yan uwan shi ne. To Allah ya ce a kyautata dangi. Zumunci, mutumin duk da ya yanke zumunci Allah zai yanke shi daga rahama shi, domin kalmar zumunci da larabci daga sunan Allah Allah ya tsago ta. Sunan Allah Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Sunan kalmar zumunci Ar-Rahimu, mahaifa, domin mahaifa ce ta haɗa kuto. Ar-Rahimu min Ar-Rahman wa min Ar-Rahimi. Sai Allah ya ce duk wanda ya yanke zumunci ni kuma zan yanke shi daga rahamata. A cikin hadisin Muslim annabi ya ce ranar gobe alkiyama za a aje amana dama, a aje zumunci hagu, sai a kawo siraɗi a aza akan wutar jahannama, sai a ce zo ka ƙetara. Kana zuwa kana taka siraɗi, in ya zan ka ci amana sai kafa ka ta zame sai kai wutar jahannama, kai taka ta ƙare. A baka ci amana ba amma ka yanke zumunci, kana taka siraɗi sai kafa ka te ƙasa sai kai wutar jahannama. Shi yasa in ka san ka yanke zumunci kai da danginka ka je ka sadar. Kana da dangi a ƙauye amma ba ruwanka da su. Wai kai kayi kuɗi a bariki, kanka ya waye, kai ka zama ɗan bariki, wai su kuma ƙauyawa ne. In suka zo wurinka ma har ma kyama kake a ce wannan wanka ne ko ƙaninka, wai shi bai iya sa hula ba. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Kai ma da haka kake, ba Allah ne maka baiwa ba? Sannan kasancewa shi ba ƙauye kai ba bariki, ya yanke zumuncin ku? Bai yanke zumunci ba. Ka kwashi 'ya'yanka ka kai su wurin danginka, ka je ka nuna su, waɗannan 'ya'yana ne, wannan kai da ka gani to ƙanina ne, don haka daga yau kawo za ka rinka ce wannan, wance da ka gani da ni da ita ga yadda muke. Duk ka sadar da zumunci, ka saka 'ya'yanka cikin dangi. Haka musulunci ya ce. Nassin Ƙur'ani ne gashi ya ce wazil qurba ko wa bizil qurba, da dangi na kusa. Sai ya ce wal yatama, marayu a kyautata musu. A kyautata wa marayu. Waye maraya? Malamai suka ce in a dabbobi ne, maraya shine dabbar da uwar shi ta rasu kafin ya girma. Tinkiya in uwarta ta rasu kafin ta girma ta zama marainiya, dan ubanta rago ba ruwan shi da ita dama. Haka ne? Dan baya ce fanan harawa. Haka ne? Baya kawo dusa. Yau wato da uwar ta rasu to ta zama maraya. Amma kai mutum aka ce a maraya a cikin mutane shine wanda uban shi ya rasu yana ƙarami. Ma'ana yanzu kai dan ma baka ta rasu kana ƙarami, sunanka dai sunanka, amma ba maraya ba ne kai. Domin maraici shine rashin wanda zai kula da kai. Hakikanin al'amari uwa ke kula da ɗa game da harkokin tarbiyya da reno, amma kawo hidimar yau da kullum fa uba ne. To da wannan ne malamai suka ce lallai mutumin da ya rasa uba kafin ya balaga shine maraya, amma da girmanka da komai ubanka ya mutu kai ba maraya ba ne. Jama'a mun gane wannan da kyau? To ya jama'ar musulmi, Allah ya kawo mu wani zamani na cin amanan marayu. Sai wanka ya mutu, uwa ɗaya uba ɗaya, ya bar maƙudan dukiya a hannunka, amma sai ka turmushe saboda 'ya'yan marayu ne. To Allah Maɗaukakin sarki dai ya ce a kyautata marayu. To yanzu fa ma maganar kyautatawa da ake ana nufin kai daga aljihunka ne ka ɗiba ka kyautata maraya. Ba wai ka turmushe tashi ba. In ka turmushe tashi to ba ka da bambanci da wanda ya tasa wutar jahannama a gaba yana haɗiɗiya. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lallai masu cin dukiyar marayu da zalunci, to ba abin da suke ciwo cikin su sai wuta, kuma za su shige ta gobe kiyama.
Saboda wani yana riƙe da maraya, yana kasuwanci da dukiyar maraya, ba za a ci ya ci dukiyar maraya ba, saboda yana ci ne da gwargwadon wahalar da yake. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal masakin, da talakawa, a kyautatawa talakawa. Mai mulki ne kai? Mai sarauta ne kai? Sarautar gargajiya ce? Mulkin siyasa ne? Mulkin soja ne? Allah ya baka arzikin kuɗi ne kai? A'a, wani abu Allah ya aza a hannunka, ka kyautata wa talakawa. Kyautata wa talakawa ya kasu fanni fanni. Yanzu don Allah jama'a, yau kamar kwanaki 4 zuwa 5 da talakawa muka samu wuta, ba ma jin daɗi? Akwai tsohuwar da take tana nan ba ta da ɗa, ba ta da jika, ba ta da cin yau, ba ta da na gobe. Kai kuma kana nan da dukiya, baka san yadda za ka yi da ita ba. Yanzu wannan tsohuwa da za ka rinka bi lunguna-lunguna irin cikin Dogon Baucin nan, cikin Marmara, cikin Daurawa, cikin Muciya, kana zaƙulo irinsu kana ba su abinci, a gyara musu ɗaki, a sai maganin sauro a sa musu, a yi musu fenti, wallahi mai yiwa hanya aljannar ka kenan baka sani ba. Sayyidina Umar halifan musulmi ne, ba fa shugaban ƙasa ba, ya fi ƙarfin shugaban ƙasa. Saboda zamanin Umar duk duniya sai ta zama da ta zama a ƙarƙashin mulkin shi. Amma in dare baya bacci, sai ya samu wani ɗan majalisar shi, sai ya ɗauke shi, sai su fara yawo. Shi sai ya tsaya a daidai kwanan nan yana sallah, shi kuma Umar sai ya rinka shiga lunguna yana kekkewayawa. In ya ji wannan tsohuwa ba ta yi bacci ba, sai ya kwankwasa mata, sai ta buɗe. Inna lafiya? Ai kuɗin cizo ne. Sai ya tsaya ya share mata, ya zuba hodar kuɗin cizo, yi mata shimfiɗa, tana makyarkyatar wuta, ya kawo ya hura mata ta ji ɗumi, sannan ya lulluɓe ta ya ce to Allah ya ba mu alheri. Aikin da yake ke. Halifan musulmi. Wataran wani ya ce ranka ya daɗe, da rana ba kai bacci ba, baka zauna ka huta ba, da daddare ba kai bacci ba. Ya ce da rana in ne bacci ko na huta, aikin ofis zai lalace. To da daddare fa? Ya ce talakawa za su galabaita, ba hutu. Don haka sai dai kawai kailula da annabi ya sunnanta musu, siesta, ɗan baccin rana, ana ɗan abin nan kawai, ɗan yi luhu, shine baccin kawai. Amma wai ya kwanta yana bacci minal mahadi ilal lahadi, tun daga farkon dare har ƙarfe 9, sai kwanan kokon yara na bari sannan ya tashi. A ina, sahabbai ba su yi wannan aikin ba. Yana kwance cikin jini zai mutu fa, wani saurayi ya zo ya nemi shi fadanci, yana ranka ya daɗe, aikan kai kayi ta, ka rayu a musulunci, ga mutuwar shahada ka. Ya ce kai yaro, kai shiru. Ya ce kai can Umar, Umar ya shiga uku ranar kiyama. Ya ce ina ma da zan tashi ranar kiyama babu yabo babu fallasa. Ya ce da na more. Kar ka manta Umar fa, Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi cewa annabi ya ce ya taɓa shiga aljanna ya ga ƙanƙareren gidan Umar, har ya ga matar Umar na alwala a ƙofar aljanna. Annabi ya ce sai neman maza na wuce. Sai Umar ya fashe da kuka, ya ce me yasa? Ya ce saboda na san kana da kishi, karka ce na ga maka mata kafin ka ga abokan. To jama'ar musulmi, a taimaka wa talakawa. Ina masu son tazarce, 'yan siyasa? Ina masu son su fito sababbin 'yan takara? Ina waɗanda suke neman su samu sarautar gidajen iyayensu? Mahaifinka na mai anguwa ko dagaci ko hakimi, ko kana son ka zama gwamna ko shugaban ƙasa ko menene, wallahi inna hasa takunu nadamatan yawmal qiyama. Wani ya zo ya ce ya manzan Allah, ka naɗa kowa mukami, wani an bashi darakta, wani famsek, wani minista, ni kuma ba a bani komai ba. Manzan Allah ya ce kai ka daina neman shugabanci. Ya ce wallahi duk wanda ya shugabanci sai ya rena kan shi ranar kiyama. Duk wanda ya kwana da yunwa a ƙarƙashin mulkinka, wannan yunwa za ka so a maimaita maka irinta a cikin wuta? To ka sanya za ka yi ka wadata shi da abinci. Duk wanda ya kwana bai da lafiya, irin wannan rashin lafiya, ciwon kai ko maruru ko ɗan kakkare ko menene, za ka yadda Allah ya maka irin shi a wuta? Kuɗin da ake turo maka ko kuɗin da kake karɓe hannun jama'a, ka kyautata musu da shi. Sardauna ya yi mulki a ƙasar nan na siyasa, amma don Allah yau waye zai nuna mana ma'aikata kaza ya ce ta Sardauna ce? Babu. Wannan dattakun ya kiyaye mutuncin Sardauna. A yanzu in an ce Sardauna, baka ganin bambancin sunan da sunan mahaifinka, kuma baka taba ganin shi ba sai a hoto.
Ba wani abu ne mulki ba, shine kyautata wa talakawa. Kyautata wa talakawa kuma ga mai mulki dole ne, amma nan fa ana maganar haƙoƙin musulmi ne da ke kan sauran jama'a. Allah ya ce duk musulmin da ya san yana bautawa Allah, baya shirka, to ya kyautata wa iyayen shi, ya mutunta dangi, talakawa kuma ya taimake su. Akwai shiri da NTN Network suke sawa kullum da safe, From the Grassroots. Aka nuno wani ƙauye na Lagos, wata tsohuwa an tare ta akan titi tana kuka. Ɗan jarida yana hira da ita. "Baba, kwanan ku nawa ba wuta?" Ta ce, "Ya za ka ce kwana nawa, wata nawa za ka ci?" Ta ce wata 8. Ta ce ba ni da ɗa, ba ni da jika. Ta ce, "I take God beg them." Wa ga broken? Ta ce ina haɗa su da Allah, don Allah su haska mana wuta, a ɗan yi mana niƙa da za mu ci tuwo, mu ga haske, ga sauro ya dame mu, ga wahala. Ta ce ban da ɗa, ba ni da jika. Ta ce na gama su da Allah. A cikin hadisin Abu Dauda, sahihin hadisi da Al'imamu Tirmidhi ya ruwaito, Annabi ya ce na daga cikin mutanen da Allah ke karɓan addu'a su kai tsaye wanda aka zalunta. Allah, duk mutumin da ka cuta in ya ce Allah ya isa, kar ka ce tafi dubu. Yana cewa Allah ya isa, ka ce a to zo zo a yi sulhu. Ya haƙuri, ya ban san abin ya zafi haka ba. Duk mutumin da ka ji ya ce Allah ya isa fa, wallahi ya tabbatar ko ɗan sanda ba zai iya ɗaukowa ba. Ba shi da kowa kenan sai Allah. Allah kuma ya lamunce duk wanda ya ce ya isa zai kuma nuna mishi isar. Ai ba sai ya murɗe ka da ƙarfin tsiya ba ranar kiyama. Ranar kiyama ba a ciniki da naira, ba a yi da dinare, ba a yi da azurfa. Ranar kawai ana ciniki ne da zunubai da lada. Wannan kuma na hannun Allah. Duk sallar ka ladanta na hannun Allah. Ka cucuwa na sai Allah ya ɗibi sallolinka gaba ɗaya sai ya bashi. Kai kuma a ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, duk ka gama morewarka a duniya. Falyawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqq. Dan haka a yau azabar wulakanci za a yi maka. To, a taimakawa talakawa jama'a. A wannan lokacin mutane suna misinterpreting mulki, suna fassara mulki da kuskure cewa mulki wata hanya ce ta jin daɗi. Mulki ai ba hanyar jin daɗi ba ce jama'a, babu wani jin daɗi ga mulki. Mutumin duk da kaji yana neman mulki, ga alama ya jahilci ɗayan abu biyu: ko dai ya jahilci shi kanshi mulkin, ko kuma ya jahilci lahira. To mutumin da ya mulki yake ƙoƙari ya sake komawa, babu shakka bai jahilci mulki ba, ya san shi. To amma lahira ya jahilta. Domin ko taron nan namu aka ce ranar kiyama kai ne shugabansu, za a yi maka hisabi a kansu, dawa za ka ji? To ka daina maganar taron nan namu, mai gida a gidan shi Allah ya ce kullu, manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa sai an tambaye shi ranar kiyama. Matarka nawa? Ɗaya. Ba ku taɓa haihuwa ba? Eh, to ta ishe ka aiki gobe kiyama. Sai an bincike ka, yaya sallarta, ya azuminta, ya take rayuwa, ya take bin iyayenta tana daga gidanka, yaya take ainihin harkar yau da kullum. Shi yasa shari'ar musulunci ta ce ko kwano mata aure za ta siyar sai ta nemi izinin mijinta. In ya ce bai yadda ba, ba za ta siyar ba. Dan an ɗauki al'amar ko maroƙi zai shaida wannan magana da nake faɗi, ba shi yake faɗi a zaure ba, ya ce da ci da sha da kula da addini da komai yana hannunka. Sai kai sakaci ranar kiyama za ka iya da nauyin matarka balle da 'ya'yanka? To balle a ce kai shugaba ne? Ku kyautata talakawa jama'a. Mu abin da muke so a samu mutane masu mutunci su fito su tsaya su karɓi mulki don su taimaki talakawa. Tituna ne a gyara wa jama'a, wutar lantarki, ruwan famfo. Shi fa talaka ya fidda rai daga mulki, amma shi abin da yake so social amenities, kayan inganta rayuwa su ci gaba. Yanzu lokacin da muka taso muna yara ba mu san wata larura wai sunanta ɗauke ruwa ba.
Ba mu san wata larura wai sunanta ɗauke wuta ba. Don haka duk abin da za ka yi ba ruwanka, sai sanda lokaci ya za ka yi. Amma wallahi yanzu ko niƙan inji ne kana tattali, da kaga wuta fal sai ka ce ai sauri a kai niƙa fa. To mutum nawa ne ke da halin su ci shinkafa? An ɗauke wuta, ba wuta ba ruwa, haba kamar wutar jahannama. Ba wuta ba ruwa, ai jahannama ne ake maka ɗib. Duk inda rahama take sai a sa negative. To jahannama kenan. To ba wuta ba ruwa ba kuɗi. Ba shi yasa ka ga ɗan abu kaɗan sai a fara yaƙi ba. Ka shiga gida, matarka ta ce ba a sai kaza ba. Ka ce to ga ₦50 a saya, sai ta ce to ai ba a samu niƙa ba ma. Sai ka ce baka da kuɗin shinkafa, sai ta ce to ita kuma ba za ta yi surfe ba, ita ba ta gada ba. Ka fito ta wuya na damun ka, sai kuma wani ya tare ka. Wani ran nan fa baka biya kuɗin alayyaho ba. To ba sai yaƙi ba? Shi yasa sai ga ɗan abu bai kai haka ba sai a fara yaƙi. Allah ya kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal jari dhil qurba, da kuma dangin makwabci na kusa. Makwabcinka na kusa ko arne ne ka kyautata mishi. Ga katangar ka kai Alhaji Muhammadu, ga katangar Mr. Okonkwo, to ka kyautata mishi. Ba ka fito kana zagin shi, arnan banza, arnan wofi, to me kai? Ashar kai kawai nan, kuma zunubi kake da shi. Baka kira shi ga musulunci. Yahudawa ne annabi yake da gida kusa da gidansu, suka gallabe shi, shi kuma yana kyautata musu. Ran nan su da kansu suka ga abin kunya ya musu yawa, sai suka ɗauko ɗansu suka ce gashi nan ya rinka maka boyi-boyi. Wannan ɗa shi ne nake ishara a ɗazu. Kwana biyu annabi bai gan shi ba, aka ce bai da lafiya, ya je gaishe shi. Yana zuwa gaishe shi sai ya samu yaro zai rasu. Annabi ya umarce shi ya faɗi kalmar shahada, yana faɗin kalmar shahada shine ya cika. Annabi ya ce a tashi ai mai sallah. Dan Allah me ya ja wannan? Kyautatawa. Haka a kasuwa, ga teburinka ga teburin arniya wance, ba wulaƙanta ta za ka yi shine zai nuna mata kai ne musulmi ba. Matuƙar kuka haɗa maƙwabtaka a tasi ne, a rumfar kasuwa, a ofis ne, a anguwa ne, a kan hanya ne, yanzu ka kama hanya daga Dogon Bauchin nan za ka tafi kasuwa, ga wani arne ne shi ma zai tafi, yanzu fa ya zama makwabcinka. To akwai nau'in kyautatawa da za ka yi mishi. A'a, kana tafiya ka shiga nan ka fita nan kana taɗiye shi, baka girmama shi ba. Babu addini mai zaman lafiya matuƙar an fassara shi daidai kamar addinin musulunci. Amma haka mai ɗanya fassara shi kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal jaril junubi, haka nan makwabci wanda ainihin yake a nesa. Yanzu mutumin da yake nan Dogon Bauchi da mutumin da yake Hayin Ojo, babu shakka makwabtan juna ne, amma akwai nisa. To akwai nau'in haƙƙi na mutunta shi, saboda kuna makwabtaka, kuna zaune gari ɗaya. Duk wani abu da zai zaunar da ku lafiya a garin nan dole ka neme shi. Duk abin da zai keta mutuncin shi kar ka sake ka kusantar mai da shi. Jama'ar musulmi, ya kai matuƙa wajen girmama haƙƙi. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya kwana a ƙoshe, makwabcin shi ya kwana da yunwa, ba mumini ba ne. Taɓija. Gaskiya yanzu ko mutane da yawa ba su da imani kenan. Domin yanzu ina son kusan ba duka gida ne ake abinci ba so uku, so biyu ma, kai so ɗaya ma wasu ya gallabe su. Kai ku a ci a gidanka a batse, a je a zubar da sauran a dustbin. Kaga yaro yana tsagula haka, yana tsagula, wai shi ya ƙoshi ba. Ko kuma ranar sallah ka yanka kaji ko rago, ana gidan haya ga ɗaki ga ɗaki, wani shi bai samu ya yanka komai ba. Me ya kamata? Ko dai tun yana ɗanye a bashi, ko kuma in an soya a yi marmaza a yi tarayya da shi wajen ci. Yadda kuke ci shi ma ya ci, a miƙa mishi. Yadda ɗanka zai ɗauko ƙafar kaza ya fito da ita, ka san ya ƙariya, sai ta ce manzo Allah kaga 'yar tsokar da muka, sai manzo Allah.